Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran safiyan yau Laraba daga Leadership Hausa, suna na Habiba Sandalemu. Kotu ta yi watsi da bukatun Akpabio kan dakatar da Sanata Natasha. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yi watsi da ƙorafe-ƙorafe guda biyu da shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya shigar dangane da dakatar da Sanata Natasha Akpoti Uduaghan daga majalisar. Kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hamman Barka ta umarci Sanata Akpabio da ya biya Sanata Natasha taron ₦100,000. Kotu ta bayyana cewa ta amince da buƙatun Akpabio na janye ƙorafe-ƙorafe biyu da ya shigar ranar 20 da 25 ga watan Maris 2025. Sai dai bayan janyewar kotu ta kori ƙorafe-ƙorafen gaba ɗaya kuma ta bayar da tara ga waɗanda aka ƙara na farko, wato Sanata Natasha. Haka zalika kotu ta ce za a goge lambar ƙarar daga kundin shari'a. Akpabio ya shigar da buƙatu a gaban kotu inda ya nemi ƙarin lokaci don ɗaukaka ƙara akan hukunci da babban kotun tarayya take a Abuja ta yanke a ranar 10 ga watan Maris 2025. Wannan shari'a ta haɗa da Sanata Natasha da ke ƙarar sakataren majalisar tarayya da wasu mutane uku kan dakatar da ita. Haka kuma Akpabio ya nemi kotu ta ba shi izini ya ɗaukaka ƙara da kuma dakatar da ci gaba da sauraron shari'a a babban kotu har sai an yanke hukunci a kotun ɗaukaka ƙara. Sai dai yanzu da aka janye ƙorafe-ƙorafen kuma kotu ta yi watsi da su, hakan na nufin wannan buƙatu na Akpabio ba za su ci gaba da sauraron su ba a kotu ba. Ƙarshen labaran kenan. Domin neman ƙarin bayani kan labarunmu, za ku iya ziyartar shafinmu na hausa.leadership.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta a Leadership Hausa a Facebook, Instagram, Twitter ko kuma tashar mu ta YouTube. Ni Habiba Sandalemu nake cewa mu na lafiya.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word. Thank you for watching. For sponsorship and advert.